Assalamu alaikum. Uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci da zan yi wannan bidiyo dangane da yanda wato za mu yi claiming Core ɗinmu na mainnet. Wanda da farko za mu ce alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana da muke jira, wanda aka ɗauki tsawon shekara 2 ana mining har izuwa wannan lokacin. Kamar yadda muka sani, komai sai Allah ya ƙaddara da rabon mutum. Kuma sai Allah ya ƙaddara mutum zai ci moriyar wannan abun. Mutum sani cewa mun fara da mutane da dama a yau ba sa raye. Wasu kuma wasu dalilai na rashin gaskiya sun sa an kulle musu account. Abubuwa sun faru. To mu da Allah ya ba mu tsawon rai izuwa wannan lokaci har muka ga an yi mainnet, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma wannan alkhairin da muka samu a wannan Core DAO project. Wanda kuma wannan farawa ne, farkon farawa ne, ba a je ko ina ba. To abu na farko da zan ce a nan shine wannan yanda mutum zai linking. Bari in dakatar da. Abu na farko da za mu fara cewa a nan shine wato ya zamo hanyar da mutum zai bi yayi claiming Core ɗinsa. Wannan shi dai shine abu na farko, shine wannan shine wato gas fee da suka tura mana kowa da kowa. Kuma mun ga gas fee 0.1. Wannan 0.1 ɗin mun ga yanda yayi reflecting a dala. Saboda haka yanzu dai muna jiran dukkan abubuwan da za su biyo daga baya. Kuma mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Ubangiji. To abu na farko, duk wanda zai claiming Core ɗinsa, ku tabbata Core blockchain mainnet ɗinku shine a sama a cikin MetaMask wallet ɗinku. Wannan kun san cewa dai cikin MetaMask wallet ne. To ku tabbatar da cewa Core blockchain ɗinku na mainnet na ainihin inda za a tura mana ko ku tabbata shine a sama. An gane? Kada ya zamo na testnet ne. Wasu kuma ba su da na testnet ɗin, sun goge shi. Wasu kuma akwai testnet, akwai mainnet. Ni ma ina da testnet, ina da mainnet. So saboda haka ku tabbatar da cewa na mainnet ne a nan wurin. An gane? To bayan kun zo nan wurin, kuna shiga cikin MetaMask ɗinku, sai ku je next. Ga yanda za ku yi. So abu na biyu, sai ku taho nan, sai ku danna. Okay, ɗazu ban nuna muku inda za ku shiga ba. Yauwa, na ƙara dawo wurin. Kun ga nan sama inda nake kuna lura da wannan arrow. Kun ga inda na yi pointing ɗin nan, wannan abubuwa guda uku, sai ku danna wurin. Kuna dannawa, a yanzu za ku ga kuna dannawa zai kawo muku inda za ku yi searching wato Core na inda za ku yi receiving wannan ainihin Core ɗinku to MetaMask. Wasu kuma na tabbata tun jiya zuwa yau wasu da dama sun yi, wasu har sun yi delegating, wasu kuma suna jiran bayanin da zan yi. To ga dai yanda abin yake. To kun ga yanzu dannawa kawai za ku yi. Kuna dannawa zai kai ku inda za ku yi searching. To kun ga yanzu nan, kun ga da na danna wurin, ga su nan ya kawo min yanda za a yi searching. Kun ga nan an rubuta wallet. To ba ruwan ku da wurin wallet. Browser za ku shiga, sai ku danna wurin browser. Kuna dannawa sai ku jira ɗan kaɗan. To kun ga kuna danna wurin browser yana shiga dai searching kaɗan zai nuna muku nan wurin. Kun ga gashi nan? To ga abun da zai nuna muku. Search or type URL. To sai ku danna wannan arrow na typing ɗin, sai ku danna wurin. Kuna dannawa sai ku yi rubuta gashi nan. Sai ku rubuta coredao.org. An gane? Kuna danna coredao.org. Kuna dannawa sai ku dawo ƙasa.
Inda za ku danna searching a wayanku. Kuna danna searching, ga inda zai kawo ku. Yauwa, kuna danna wurin ga inda zai kawo ku. Kun ga inda zai kawo ku nan? Community developers. To a gaba da community developers, gaban developers ɗin nan, za ku ga airdrop, sai ku yi clicking wurin. Ɗazu a yanzu na shiga wurin Medium ne. So kun ga na farko kamar yadda na faɗa, ku tabbata wallet ɗinku yana kan Core blockchain mainnet. An gane? Wannan wani hoto ne na shiga. To kamar yadda na nuna muku ɗazu, kun ga sai ku shiga wurin browser. Wannan wurare guda uku za ku danna. Ga su nan, kun gan su nan? Ku lura da arrow. Wannan wurin sai ku danna. Kuna dannawa zai kawo ku nan wurin. Sai ku shiga browser. Kuna danna browser sai ku dawo nan. Kuna shiga wurin browser zai kawo muku nan. Ku tabbatar da cewa sai kun ga airdrop a nan. Don ni lokacin da na shiga jiya, da na shiga ba su nuna min airdrop ɗin ba. Na ce to ya abun yake ne? Sai da na yi back na ƙara shiga ya nuna min airdrop. To ku tabbatar da sai kun ga wannan airdrop ɗin, don in ba ku ga airdrop ba abun ba zai yiwu ba. An gane? To da zaran sun kawo muku wurin airdrop sai ku danna wurin airdrop. Babu ruwanku da sauran abubuwan da kuka gani. Kuna danna wurin airdrop sai ku yi ƙasa. Za su tambaye ku ku zaɓi sunan country ku. Sai ku saka ƙasan da kuke a nan. Gashi nan ɗan wannan ƙaramin nan wurin nan wajen sai ku danna. Kuna dannawa zai fito muku da sunan ƙasashen duniya mafi yawa wanda ba a yi banning ɗinsu a harkar crypto ba. Wanda dai suke cikin, a taƙaice dai za a fito muku da sunayen ƙasashe da dama. To sai mutum ya zaɓi ƙasan da yake. An gane? Kuna danna nan wurin zai fito, sai ku zaɓi ƙasar ku Najeriya. Kuna dannawa shi kenan sai ku dawo nan ƙasa. Kun ga nan wurin inda aka nuna confirm, sai ku danna confirm. Kuna danna confirm, sai ku dawo nan wajen. Za su ce muku connect wallet, select wallet to connect MetaMask. To sai ku dawo nan wurin, wurin da aka nuna muku connect, sai ku danna wajen. Sai ku danna kan connect ɗin nan. Kuna dannawa, amma akwai wasu sun taɓa yi already. Akwai wanda suka taɓa yi already lokacin da aka adding Core mainnet, aka adding Core, aka haɗa aka yi linking da MetaMask wancan lokacin da yawa sun yi connecting. To ni ma na yi wancan lokacin. To idan ka san ka yi ba lallai ba ne za su nuna maka direct ka taɓa yi. Idan ba ka taɓa yi ba kuma za su nuna maka he ka yi. To sai ku danna kan connect, zai nuna muku wannan wajen. Kun ga da zaran kun danna kan connect zai nuna muku gashi nan wannan hoton. Ku bi abun a hankali, idan network ya ƙi sai mutum ya sake gwadawa. Sai ku dawo nan wurin inda aka rubuta connect, sai ku danna kan connect ɗin nan har yanzu. Yana kawo ku nan, kun ga zai ce muku kuyi connecting wallet ɗinku. An gane? So yauwa muna magana akan connect. Idan kuka danna nan za su ce kuyi connecting wallet ɗinku. So hoto na gaba zai nuna muku yanda abin yake. So yauwa, kun ga hoto na gaba ga inda zai kawo ku. Nan wurin sai za su ce muku switch network. Sai ku danna wannan wajen. Kuna dannawa shi kenan kun yi connecting wallet ɗinku da MetaMask. An gane? Yauwa. So sai abu na gaba za su nuna muku, ko in ce za su nuna mana wurin balance ɗin Core ɗin mutum. Yanda mutum zai claiming Core ɗin kenan ya shiga cikin MetaMask ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu ya kawo mu wurin yanda mutum zai claiming Core ɗinsa. So kun ga wannan hoton da kuke gani a yanzu already da zaran kun yi connecting za ku ga wallet ɗinku a nan. Yanzu kun ga wannan wallet address ɗin, mai wallet address ɗin nan gashi nan, ga wallet address ɗin shi a nan. To ga total remaining to vest. Wannan kwata-kwata Core ɗin da yake da shi 74 ne. Available now to claim. Wanda zai yi 25% ɗinsa kuma shine 24 zai claiming. An gane? Mai wannan account ɗin kenan 25% ɗinsa shine Core 24. 75% ɗinsa kuma ga su nan Core 74. To wannan shine wannan 75% shine za a dinga tura mana daga ranar da zarar mutum ya yi claiming Da zaran wannan mai account ɗin, da zaran mutum ya yi claiming, to za a nuna maka sauran kuma next month mutum zai fara. Yanzu nan duk wanda suka yi claiming nasu a jiya, next month za su ƙara claiming. An gane wannan 75% ɗin kowane wata har na tsawon shekara 2. An gane? To da zaran kun connecting, za su nuna muku adadin Core ɗinku da kuma a 25% ɗinku. Wannan za su nuna muku a 75% ɗinku a sama kai, sorry, sai kuma 25% ɗinku a ƙasa. To sai ku dawo nan wurin claim, sai a danna wurin claim. Mutum yana dannawa kuma shi kenan, za su already dama sun tura mana gas fee. To ga wannan hoton shine na gas fee ɗin. Da zaran kun danna, sai ku dawo ku ɗan jira saboda abun kada a yi sauri. Sai ku dawo nan still nan wurin confirm ɗin nan, sai ku danna kan confirm. Kuna dannawa, next abun da zai kawo muku, sai ku ɗan jira. Kuna danna confirm, ku ɗan jira a hankali, komai zai taho. Za ku ga ya fara transaction submitted. Za ga waiting for the confirmation. Okay, waiting for confirmation. So za ku ga, sai ku jira. Da zaran kun danna confirm a can, sai ku jira, za ku ga ya fara circulating. Kada a yi sauri, a yi gaggawa. Yana gama transaction zai nuna muku transaction complete. An gane? So yana nuna transaction complete, shi kenan fa kun yi receiving 25% ɗinku. Daga nan kuma sai ku koma cikin wallet direct a cikin MetaMask ɗin, kamar wurin dashboard ɗin, sai ku koma ku shiga wurin wallet, za ku ga 25% ɗinku. Wannan shine yanda mutum zai bi ya claiming Core ɗinsa. Saboda haka kuma daga wannan lokacin haka za a ci gaba da yi har mutum ya claiming dukkan abubuwan, dukkan Core ɗin da mutum ya yi mining. Yanzu next month za a ƙara claiming. So sai waɗanda kuma ba su yi connecting a wallet ɗinsu ba, ba su yi adding Core ɗinsu da ba su yi adding Core wallet da MetaMask ba har ya kai ga 6 ga wata ba su yi ba. To su wa'innan dama already wasu an yi ta faɗa, an ta faɗa a yi, a yi, wasu suna gani kamar da sauran lokaci ne ko yaya ne, ba su yi ba. Har ya kai ga yanzu gashi lokaci ya ƙure. Saboda haka waɗanda ba su yi submitting wallet ɗinsu ba, su yi adding wallet ɗinsu da MetaMask before 6 February ba. So su gaskiya sun shiga basa cikin 'yan first batch. Za su shiga tsarin second batch wanda su ne a 15 May. Kun ga wata 3 kenan ko wata 2 da wani abu ko wata 2 da sati 3 ko sati 3 da wata 3 dai aƙalla. To kun ga ƙila wasu ba su sani ba, wasu kuma sun tsaya suna ganin kamar ba su da lokacin yi ne ko Allahu a'lam. To wannan shine yanda mutum zai bi. Zai yiwu kuma su iya canza date ɗin. Zai yiwu su iya canza date ɗin, su canza musu daga baya kowa ya su tura sauran mutane ma ba lalle ba ne wannan date ɗin ya kai sai nan da wata 3. Idan kuma hakan bai yiwu ba, dole sai sun jira wannan wata ukun da suka faɗa. Wannan shine bayanin. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma muna kira ga mutane da Allah kowa ya lura da Core ɗinsa, ma'ana ya yi delegating don za a samu alkhairi sosai. Hanyar da mutum zai bi ya samu Core gaskiya dai delegating, mining ya riga da ya ƙare. Kuma a ci gaba da riƙe Core a wannan DEX exchanges ɗin ko in ce DEX wallet ɗin irin su MetaMask, Bitcube, Trust Wallet da dai sauransu. Saboda kai kake da iko da abunka. Amma mutum ya je ya tura Core ɗinsa a su Huobi su wannan, ba wai na ce kada a tura ba. Mutum yana da buƙata zai sayar, yanzu ma da yawa sun sayar. In mutum yana buƙata ya sayar, amma riƙewan ya fi tukunna gaskiya. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Yauwa kafin in yanke bidiyon nan, akwai wasu suna cewa sun shiga cikin wannan ɗinsu ba su ga Core ɗinsu ba cikin Satoshi. Abun da har aka kira ni na ce to lokacin wayana baya hannuna, ban san yanda abun yake ba, sai da na shiga na tabbatar da cewa a wurin pricing ɗin ma sun je sun duba ba su ga komai ba. To yanzu kamar yadda suka nuna mana a wannan hoton, ina yake? A wannan hoton duka Core ɗin duk wani wanda ya mining Core ya yi connecting wallet ɗinsa, duka Core ɗinsa ya dawo nan. Yanzu an bar maganan A cikin Satoshi Plus app ya dawo nan. Komai a cikin MetaMask za a yi shi. Duk wani operation da za a ci gaba da yi a cikin wannan, a cikin MetaMask za a yi. Saboda haka sun riga da sun tura mana su a nan a cikin MetaMask. An gane? Dan haka don mutum bai gansu ba, ya ga wurin prison babu ko guda ɗaya, duka an kwashe Core ɗin, ga su nan a nan. In mutum ya shiga cikin MetaMask zai gansu. An gane? Wannan shine bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.